Wannan ahalihi Bashir Sanata, insha Allahu idan kuka tsai da shi a matsayin ciyaman na ƙaramar hukumar Birni, wallahi kun ajiye ƙwarya a gurbinta. Ba zai taɓa ba mu kunya ba, kuma ba zai taɓa ba ku kunya ba. Mai amana ne, an yi testify loyalty nasa an gani. In Allah da kuma al'ummar da suke ƙaramar hukumar Birni za su ce san barka.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Muna godiya da Allah da ya nuna mana wannan rana kan mu zo mu faɗi irin abubuwan alkhairi wanda gwamnatinmu, gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf, take gabatarwa a jihar Kano. Kowa ya san yadda muka tsinci kanmu a cikin wannan gwamnati, amma cikin ƙanƙanin lokaci, yau shekara 1 da 'yan watanni, mai girma gwamnan jihar Kano ya gigita al'ummar jihar Kano da ayyuka. Idan ka ga yadda aka dinga kwararo ayyuka birni da ƙauye, wallahi tallahi sai kai mamakin cewa gwamnan ma kamar cewa shekararsa 4 akan mulki, don abin da shekara 8 wanda gwamnonin baya ba su yi ba, yau cikin ikon Allah ga sha ɗan ƙanƙanin lokaci mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf yana gabatar da wannan ayyuka.
Wai amma al'umma cewa suke a yanzu a yanayin da ake ciki ba wasu aikace-aikacen ake buƙata wanda suke mai dogon zango ba, buƙata ake na a gina al'umma.
Alhamdulillah.
Al'umma suna cikin wani Kamar gwamnatin bata wannan abubuwa.
To alhamdulillah. To gina al'umma, menene gina al'umma? Ai duk abin da yake magana ta harkar ilimi, lafiya, tsaro, noma shine gina al'umma. Idan ka samar da wannan, ka gama gina al'umma. Ka duba a harkar ilimi kawai yanda ya ɗebi 'ya'yan talakawa mai girma gwamna ya tura su ƙasashen waje. Ka duba a harkar ilimi yanda ya mai da gabaki ɗaya duk wata makaranta da take gaba da sakandare ya mai da ita 50% discount na kuɗin makaranta. Ka duba a harkar noma kawai yanda mai girma gwamnan jihar Kano ya raba tireloli na taki kyauta don a yi wannan. Ka duba a harkar gina al'umma yanda mai girma gwamnan jihar Kano yake shiga lungu da saƙo na duk ƙananan hukumomin, ana zaƙulo mata duk wata ana ba su naira 50,000 50,000 domin su dogara da kansu. Sannan ka duba yadda mai girma gwamna daga shigowarsa gwamnati tireloli na kawai na shinkafa nawa aka rarraba wa al'umma. Ai kaga magana gina al'umma ta wuce. A irin wannan nema dalilin da ya sa muke son mai girma gwamnan jihar Kano, in Allah da Allah ya haɗa shi da mutane managarta wanda za su taya shi aiki, saboda musamman yadda hukumar zaɓe ta fitar da jadawalin cewa za ta yi zaɓe na ƙananan hukumomi. A irin wannan ne ya ga dacewa muka ga cewa akwai jajirtattun mutane wanda irinsu ya kamata mai girma gwamna a ce suna tare da shi, suna mai riƙe masa wannan ƙananan hukumomi, domin irin gogewarsu da jajircewarsu da sannan kuma sanin ma sun san me ma ake yi, daga ina aka tashi, ina za a, ina aka tsaya. Musamman a ƙaramar hukuma ta Birni, ina da wanda ni na tabbata idan mai girma gwamnan jihar Kano da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da jagororinmu da suke ƙaramar hukumar Birni suka sa Bashir Sanata a gaba, to na tabbata an ajiye ƙwarya a gurbinta in Allah da. Wannan Bashir Sanata, ba wai sai na zo na faɗi waye Bashir Sanata ba, ba sai na gaya masu sauraro waye Bashir Sanata ba. Duk abin da kake nema da wani capacity, ba abin da Bashir Sanata bai cika na ya zama jagoran wanda zai shugabanci ƙaramar hukumar Birni
Wai baka ganin cewa ita wannan ƙaramar hukuma ta Birni ƙaramar hukuma ce da take da girma tare da manyan mutane a cikinta? Akwai jajirtattu wanda suka fi shi jajircewa wanda ya kamata a ce su aka sa a gaba domin su ciyar da ita wannan ƙaramar hukuma gaba. Baka ganin cewa ɗauko shi kamar za a ɗan koma baya ne?
To ai ni wannan maganar da kai ma sai kamar irin cakulkuli kake mun. Ai ba wani girma ta ba. Ai ƙaramar hukumar Birni duk girmanta da cikarta da batsewarta, ba wanda take buƙata in ba matashi irin su Bashir Sanata ba. Domin Bashir Sanata duk abin da kake magana shine wanda ya mu'amalanci dattawa, matasa, mata, zaurawa, yan kai, kowa da ka sani Bashir Sanata ya mu'amalance shi. Kuma duk girman da ƙaramar hukumar Birni ta yi, ai shine dalilin da ya sa ya ce ya kamata mu san ɗan gwagwarmaya jajirtacce wanda yau idan aka ɗora shi akan wannan kujera gwadabe, to in Allah ya mai girma gwamna ma zai koma gida ya bacci, ya san ƙaramar hukumar Birni ya danƙa ta hannun mai amana. Dama kuma babban abin da ya kamata a yi, Mai girma jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso suna neman wane ne wanda zai zama mai amana, wanda yau in sun ce zauna a nan zai zauna, yau in sun ce yi kaza zai yi, wanda ba kodar a zuciyarsa sun san cewa sun danka ƙaramar hukumar birni a hannun mai amana. To Bashir Sanata nan da kake kallo ba kwaɗayayye ba ne. Bashir Sanata nan da kake ne ba maƙaryaci ba ne. Bashir Sanata nan da kake ne ba shi da girman kai. Ba za ka taɓa jin cewa yau Bashir Sanata ya sami abokin faɗansa ba. Yau Bashir Sanata duk inda ka shiga lungu da saƙo a jihar Kano, san barka ake. A handa mutane suka dinga kiraye kiraye suna cewa dan Allah dan Annabi taimaka Bashir Sanata, fito mana wannan takarar, ka cancanta Bashir Sanata kaza. Wallahi shine muka ji daɗi yanda ya amsa koken al'umma, ya ce in Allah da ya fito wannan takara. Kuma Bashir Sanata
Wai magana ake na cewa wanda ana neman waɗanda suka yi a ƙasa, ana neman waɗanda suka yi aka gani a ƙasa, wanda a baya kafin su samu dama sun taimaka wa al'umma. Shi naka gwanin me yayi?
To ai Bashir Sanata, in dai wannan ɓannin ma kake so, to shine wanda ya fara siyasa daga grassroots, tun daga chapter ya riƙe mukami a chapter na PRO, daga chapter ya taho ya zama PRO na mazaɓa, daga mazaɓa ya zama PRO na local government, daga local government ya zama PRO na state, daga state ɗin nan mai girma gwamna ya gani cancantarsa ya ɗauko shi ya ba shi mukami na babban mai taimaka masa harkar yaɗa labarai. Kuma irin damammakin da Bashir Sanata ya samu, idan da baya taimakon al'umma ko baya taimakon mutanen da suka jibanci lamarin, da bai kai matsayin da ya kai yau ba. Yau Bashir Sanata wasu abubuwa da yawa da yake yi, shine mutumin da yake maka kyauta da hannun dama, hannu hagu bata sani ba. Harkar nema wa yara admission, wallahi ni shaida ne yanda Bashir Sanata yake shiga lungu da saƙo ya samo musu admission a makarantu da kuɗinsa. Yanda Bashir Sanata yake da cewa harkar rashin lafiya, taimakon da ake yi tun ba shi da komai yake ƙoƙari yake shiga lungu da saƙo a zo a same shi a bashi harkar rashin lafiya ya yi ta. Bashir Sanata ne yau idan wani laifi ya kama dan wani ɗan musharaɗa ko ɗan municipal ko ina ne, ko mun dare zaka kira shi a waya zai ɗauka, zai ji menene matsalarka. Zaka wannan ayawa kuma yanzu wayarsa a buɗe take, bai taɓa canja layi ba tun da yake, bai taɓa canja layi ba.
Ina
shekara da shekaru. A saƙona na ƙarshe, ina godiya da Allah, kuma insha ina neman haɗin kan jagororinmu na ƙaramar hukumar birni da kuma mai girma jagora wanda shine kat Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, da mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, da mai girma mataimakin gwamna Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, da mai girma ɗan majalisar mu na tarayya Injiniya Sagir Koki, da ɗan majalisar mu na jiha mai girma Sarki Aliyu Daneji. Dan Allah muna roƙon bara da ku haɗa kai ku fitar mu da a'i daga rogo. Wannan ɗalihi Bashir Sanata, insha Allahu idan kuka tsai da shi a matsayin ciyaman na ƙaramar hukumar birni, wallahi kun ajiye ƙwarya a gurbinta. Ba zai taɓa ba mu kunya ba, kuma ba zai taɓa ba ku kunya ba. Mai amana ne, an yi testify loyalty nasa an gani. In Allah da kuma al'ummar da suke ƙaramar hukumar birni za su ce san barka. Wannan shine fata na. Allah ya tabbatar mana da alkhairi, Allah ya shige mana gaba, Allah ya ba mu nasara akan abin da muka zo nema. Nagode.